Da haka ku daina tada hankalinku. Duk haƙƙinmu da waɗannan azzaluman shugabanni suke dannewa, Allah za su biya mu a inda ba su da shi. Sun cuce mu a naira, mu kuma za su biya mu a lada insha Allah ta'ala. Mugayen mutane azzalumai. Kuna shugabantar al'umma, al'ummanku suna cikin yunwa, al'ummanku suna cikin talauci, al'ummanku suna cikin wahala, suna cikin tagayyara, amma fasikai azzaliman shugabanni ba ruwansu da al'ummansu. Kansu kawai suka sani da su da 'ya'yansu da matansu. Kaga mutum ɓarawo ɗan ta'adda ya sace naira billions, wani trillions na ƙasa, ya ji ya taskaci. Da shi da iyayen shi da dangin shi ɓangaren uwa da ɓangaren uba da 'ya'yan shi da dangin matan shi kaf, na rantsi da Allah har su mutu ba su iya kashe wannan dukiyar. Sai an zo ana magana su cewa 'yan ta'adda za a ga bayan ta'addanci. Akwai manyan 'yan ta'adda ma irin shugabannin Najeriya, 'yan ta'adda first class, 'yan ta'adda wanda za ku sace dukiyan al'umma, talakawan ku su shiga cikin halin yunwa, su shiga cikin bala'i da musiba ko a jikinku. Daɗin abin da akwai jahannama kuma akwai aljanna, akwai lahira kuma akwai hisabi wallahi. Amma ku duba halin da talaka yake ciki a ƙasar nan. Wayanda fa suka samu a wannan matsalan gaba ɗayan su masu faɗin la ilaha illallah ne, ko ba su ba ne? Masu faɗin la ilaha illallah ne, su ne suka samu a wannan halin. To dai suna faɗin la ilaha illallah shikenan sai su cuce mu su ci banza. Gobe kiyama a je lahira shikenan sai a yafe musu a ce ku wuce, ku wuce. In dai za a samu shugaba a musulunci, Sayyidina Umar yana shugaba, ba ma mutum ba, dabba, yana tsoron dabba ta kwana bata ci ba, yana tsoron bai gyara hanya ba dabba ta faɗi ta yi hatsari ta karye. Gobe kiyama je lahira Allah ya tambaye shi, Umar me yasa kana shugaba tukullumar dukiyar al'umma na hannunka ka bari aka samu wannan matsalar? Saboda yana jin wannan tsoron fa yake gyara titin da dabbobi ke wucewa, ake bi gida-gida ake bincika matsalar mutane ake tallafa musu. Kun kwashe kuɗin mu kun sai manyan motoci, kun kwashe kuɗin mu kun sai gidaje, kun kwashe kuɗin mu kun sai jiragen sama, kun kwashe kuɗin mu kun sai manya-manyan filaye a Abuja, kun kwashe kuɗin mu kun sai manya-manyan kadarori a ƙasashen waje. Duk wannan bai ishe ku ba, ɗan wanda ke gangarowa ma duk watan ku sake a sake ma al'umma ta rayuwa zama matsala. Yanzu ku duba zalunci da danniya da rashin imanin shugabannin Najeriya. Wai ana maganar mafi ƙanƙantan albashi na ɗan Najeriya ya tashi daga naira 30,000 ya koma 105,000. Mece ce naira 105,000? Kai da kanka yanzu karan kanka kai kaɗai a baka naira 100,000 a ce ka riƙe kanka zuwa kwana 30, wallahi sai dai ka yi rayuwar yunwa. Ba wani rayuwar masu wadata za ka yi ba. Amma mutum da mata da yara da iyali, ana karatun boko, ana islamiyya, ana ci, ana sha, ana zama a gidan haya, wai an ce naira 100,000 ake so ya zama albashinsu mafi kankantan albashi. Abinda zai kulle maka kai da kaga wai wannan wata ma irin Najeriya ce. Waɗanda suka zauna suna tattauna cewa ba su yadda a ba talaka ƙaramin albashi naira 105,000 ba, a gurin fa su suna an san miliyoyi ne. Daga mai an san albashi 500,000 sai mai an san 700,000, sai mai an san miliyan 1, sai mai an san miliyan 1.5. Kuma su suna cewa ba su yadda a ba kuma talaka 100,000 ba. Kai mutum ne, shi akuya, shi dabba ne, kai ɗan adam, kai ka iya jin daɗi, shi bai iya jin daɗi ba. Kai ka iya son ƴaƴanka su huta, shi bai son ƴaƴan shi su huta da matan shi da ƴan uwan shi. Sai ka rasa gane wani irin tunani ne wannan. Suwa ake zama a tattauna da su cewa ana so wai tsakanin NLC da gwamnati ana zama a tattauna. To waɗanda ake zama a tattaunan su albashinsu 100,000 ne? In albashinsu ba 100,000 ba ne, me yasa ba kwa so a ba wani 100,000? Kana an san miliyan 1 ko 500,000, an ce za a ba wani naira 100,000 kacal, amma kuna tada jijiyan wuya. A arzikin da Allah ya ma Najeriya, wallahi in suka cire satan da suke yi, wallahi za a iya ba ɗan Najeriya ƙaramin albashi naira 500,000. Mutum nawa ne a Najeriya? Har yanzu mutum miliyan 250 ake kira, ba haka ba ne? Nawa suke sacewa? A biliyan nawa za a cire ta wannan albashin? Na mutum nawa ne ma ke aikin gwamnati? Mutum nawa ne masu aikin gwamnati? Amma sun fi son a bar kuɗin da lokaci yayi kowa sai ya saci nashi.
Na rantse da Allah, ɓera da gafiya da za a sa musu hankali su zama suna da tunani irin na mutum, wallahi in suka ga shugabannin Najeriya sara musu za su riƙe, suna casa yalla bai barka da fitowa, sun ga iyayensu. To magana gaskiya ne, duk duniya, duk duniya, duk duniya ba a taɓa yin shugabanni ɓarayi irin na Najeriya ba. Ba a taɓa ba. A tarihin duniya ɓarawo dai shugaba ɓarawo irin shugabannin Najeriya ba a taɓa yi ba. A ba ku binciken labarai ne, yanzu ku duba ku ga gidan da aka gina ma mataimakin shugaban ƙasa, gidan da aka gina mishi dalan Amurka miliyan 139, 139 million dala. Shine in ka mai da shi naira zai kama maka naira biliyan 139. Aka gina mishi gida waye shakata kawai. Ga ta nan tana nana ana rayuwa a cikinta. Wannan kuɗin na rantse da Allah in aka fito da shi aka ce raba ma 'yan Najeriya, duk Najeriya kowa sai ya ba da zakka. Kowa zai ba da zakka, za ka cire zakka, matanka za ta bayar, 'ya'yanka za su bayar. A ƙasan da al'ummanku suna mutuwa saboda yunwa, al'ummanku suna suma ana kai su asibiti saboda yunwa. Wani bawan Allah faɗi yayi wallahi, aka ɗauke shi aka yi asibiti. Ana zuwa asibiti aka daddanna mai drip, ya ɗan farfado, ya ga za mai allura, ya ce kar ku mun allura, ya ce kar ki mun allura, yunwa kawai ke damuna, ku bani abinci. Yunwa, ya ce ku ban abincin ci. Ana kawo mishi abinci mai rai lafiya ya ci, shi ke ya ce ai ya sallama kanshi. A irin wannan ƙasar ne ake ɗaukar irin wannan maƙudan kuɗi ana gina ma shugaba gida fa, wanda zai gama zaman shi a gidan a cire shi a kai shi kabari a binne. Gida da za ka yi bacci. Ina mutane a nan? Shi yasa muke cewa ko laifi muka yi ma Allah mu talakawan Najeriya, Allah ya yafe mana. Iya azaba da mun azabtu, kuma iya Allah ya haɗa mu da shugabanni abun mamaki, wallahi Allah ya haɗa mu da su. Wallahi shugabannin Najeriya ta wani ɓangaren ko Fir'auna bai kai shi zalunci ba. Ina gaya muku, ku je gidajen suka gani, shugaba a nuna maka gurin fakin mota yayi masallacin nan gaba ɗaya, kuma cike yake da motoci, ba wasu ake yi ba, kuma in ka ji kuɗin su sai kai mamaki. Fili yanzu, fili da za a gina gida a Maitama, fili da za a gina gida a Maitama sai ka zana cewa filin biliyan 2, biliyan 2, biliyan 1.5, biliyan 1, fili da za a gina gida a Maitama, fili kawai, ba gida ba, filin. Ko suwa ke saya? Wanda ya je ya nemi kuɗi a kasuwa ya wahala, ɗan kasuwa mai juya naira 10 ya zama 50 zai sayi wannan filin ya gina uwar shi a wurin? Kuɗi ne kawai rubutawa ko suke yi, suna gani kamar banza suke ci. Malamai ɗan wuta suna ba su fatawa, malamai ɗan wuta suna ba su fatawa cewa yanka yi ba komai, in ka ci ka ci halal. Na rantse da Allah ka ci wuta balbal jahannama, gobe kiyama kana ganin al'umma na shiga aljanna za a dakatar da kai, sai ka biya kowa haƙƙin shi. An waye gari duk wani bala'i da musiba su tun da ba sa ciki da 'ya'yansu da matansu ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Kuma malaman da suke musu kamfen kullum suna manna da su, tunda su ma malaman sun koma da ɗabi'u irin na 'yan siyasan. Ana ba su manya-manyan motoci, ana ba su manya-manyan gidaje a manya-manyan wurare, ana biya musu kujerun Makka ba adadi suna zuwa, ana kaza, ana kaza, ana kaza. In za a ba ku wannan ba laifi ba ne, amma ku gaya musu gaskiya. Ya Excellency, kai ɓarawo ne, wannan satan ka mai da shi ba kyau. Ba zai yi ba ko? Shi kenan za mu yi ta shan wahala kuwa. Allah ya kare mana imanin. So maganan gaskiya, ko ni da kai ne muke faɗin la ilaha illallah, muka kuma ce mun yarda da abin da take faɗi, amma muna zaluntar junanmu, ka cuce ni in cuce ka, ƙarya muke yi. Ba za ta mana amfani ba, ba za ta mana amfani ba. Dole sai ya zama muna ɗabbaƙa ta a cikin aiki. Duk abin da take hukuntawa mun ɗabi'antu da wannan ɗabi'an. Idan hani ne mu hannu, in umarni ne fa mu umurtu. Amma ba wai kawai la dun na faɗin la ilaha illallah shikenan duk abin da nake wai na ci bulus ba. Wa ya gaya maka? Wa ya koya ma wannan karatun? Allah ya gafarta mana. Malam ya ce fa inna hadha al-iman wa hadha al-ikhlas wa hadhihi at-tauba wa hadhihi al-muhabba Wa hadha al-yaqinu la yatrukuna lahu dhanban illa maha anhu kama yuhmu al-layla an-nahar. Malai ce domin ikhlasin nan da yake da shi game da la ilaha illallah, yana mai tsarkake niyya game da abin da take ɗauke da shi, da tuba da i akan zunubansa. Kun ji ko? Dole sai ka tuba. Sannan kuma da son da yake ma la ilaha illallah da abin da take ɗauke da shi, da yaƙinin da bawa ke da shi akan abin da la ilaha illallah yake hukuntawa, to ba za su taɓa barin bawa ba ya zamo akwai wani zunubi tare da shi, face sai wannan ayyukan nashi sun goge mai wannan zunubi, kamar yadda dare yake goge ko yake shafa yini. Yanzu ba muna rana ba, yanzu ba mun shiga dare duhu ba, to yanda kaga daren nan ya mamaye rana, an waye gari ba ka ganin ranar sai duhu, haka za a waye gari nan da awanni kaɗan za ka ga rana kuma ya mamaye duhun, ba ka ganin duhun sai ranar. To yanda ake samun wannan mamayen da shafewa, haka duk mutumin da yake da irin wannan imani na gaskiya, da yaƙini na gaskiya, da ikhlasi na gaskiya, da tuba akan sabon Allah na gaskiya, haka Allah ke goge mai zunubin shi ya dawo kamar ma babu wannan zunubin. Jama'a, ko mun fahimta? Haka Allah zai masa. Wa innama yukhafu ala al-mukhlis an ya'ti bi sayyi'atin rajihatin fayud'afu imanihi. Malai ya ce daga cikin abin da dai ake tsoro ma mumuni mai ikhlasi a zuciyarsa shine ya riƙa aikata laifi da wato laifin da za a wayi gari ya rinjayi imaninsa, har ya riƙa sa wannan wato imanin nashi yana samun rauni. Irin abin da ya faru da waɗannan mutanen da muke bayani kenan. Kafin mutum ya je, kila mutum ne mai imani, mai kwatantawa, amma da ya je wurin laifin da ake yau da gobe, an yi wannan cutan an bashi kasan shi, an yi wannan satan an bashi kasan shi, cewa ya gari imanin tana samun rashin lafiya, tana naƙasa, tana ƙasa, tana samun rashin lafiya, tana naƙasa, tana har a wayi gari ba abin da ya rage ma bawa sai ita la ilaha illallah a baka, amma zuciyar shi ba komai. Da zai ce la ilaha illallah, inda za a baka damar leƙa zuciyarsa, ba za ka hango komai a cikin imani. Za ka ga ba komai, walau mithqala habbatin min khardal min imani, sai ga babu. Saboda in akwai, to sai ga abubuwan da yake na wallahi ba zai yi su ba. Yanzu abubuwa guda huɗu ko uku duk mai tuna su, wallahi ba zai irin abin da shugabanninmu suke yi ba. Na farko, ka tuna cewa za ka mutu. Ka tuna cewa za ka mutu. Na biyu, ka tuna cewa akwai kwanciyar kabari, kuma kwanciyar kabarin nan za a dawo maka da ranka, duk tsiyatakun da kai a duniya su ne za su fara wato haɗuwa da kai a cikin kabarinka. Na uku, ka tuna akwai hisabi. Na huɗu, ka tuna akwai wuta, sannan akwai aljanna. Duk mai tuna waɗannan da imani a zuciyarsa da yaƙini, wallahi tallahi ba zai cuta ba jama'a. Allah sai dai wanda ba a rasa ba, kuma wallahi in yayi zai gabe da nutsuwa. Mako 2 da ya wuce mun tashi karatu a nan, sai wani matashi biyo da sai ya same ni, sai ce mala ko su kuɗi da suka shigo akan ina masu ɗan nauyi, kuma kuɗin nan ba nawa ba ne, kuma ban jin nutsuwan in ci wannan kuɗin, da haka ya za da su? Ce je ka ciro kuɗin ka kawo. Ya je ciro kuɗin sai ya zo da shi. Da ya tashi zuwa da kuɗin sai ya zo da wani abokin shi, suka zo su biyu. Shi yana cewa wannan kuɗin bai da buƙatanta dan ya san ba kuɗin shi ba ne, dan ya san ko ya ci wannan kuɗin gobe kiyama sai ya biya. Da haka ga kuɗin, duk yadda shawara ta kama ai da kuɗin ai. Shi kuma abokin cewa yake, ni fa ina da buƙatan wannan kuɗin, in za a bani zan je yi buƙata na da shi. Sai na kalle shi na ce mai babu laifi, za mu iya baka, amma gobe kiyama ka yadda duk abin da ya faru game da haƙƙin wannan kuɗin ga mai ita a same ka? Wala jama'a, sai ya shiru, bai ce eh ba kuma bai ce a'a ba. To wannan matashin sai bani sha'awa. Akwai mutanen da har yanzu a duk halin da ake ciki, talaka buɗan bakin shi ma sai ya ce wallahi malam, shi da yake cewa ba shi kuɗin, wallahi ni na fi shi bukatan kuɗin, dan matsalolin da nake da shi na kuɗi shi ba shi da shi. Kawai ina so in kwanta a kabari na hankali kwance ne. Wannan ba ya tuna lahira ba, ba ya tuna kabarin shi ba. Kuɗin daga ran da na ce muku sati 2 zuwa yau, in kuɗin na nan yana zara yana kashewa zuwa yanzu, ko bai kashe kuɗin duka ba to ya kusa kashewa. Dan kuɗi ne wanda aka ba talaka aka ce kashe, da dan kwana 2 na kashewa.
Da yanzu yana ta ya kusa kashe su, kuma sun kusa karewa, kuma sun kare. Yanzu in suka kare, kuɗin ya kare, amma haƙƙin kuma na nan ko bai nan? Yana nan, yana bin shi. To idan aka wayi gari mutum yana halatta ma kanshi ƙananan laifuffuka, ƙananan zunubai, ƙananan zalunci, za a wayi gari yana tafiya, yana tafiya, suna goge mai imani, suna goge mai imani, har a wayi gari wallahi sun raba ka da imani.